Ba mai kyau ba. In dai ka yadda da zaɓin Allah, kuma tsakaninku da Allah, wannan nasara ta Muslim Muslim, tsakaninku da Allah ta turmuza hancin makiya Allah, makiya addinin Allah, ko bata turmuza ba? Baka jin kunya kana musulmi a ce ƙungiyar CAN tana adawa da abu, tana bakin ciki da abu, kai ma kana bakin ciki? Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wallahi ko kaso ko kakkaso, ko da su 'yan siyasar ba su yi dan musulunci ba, wannan ya ɗaukaka addinin musulunci a idanun duniya. Ƙasashe na kafirai irin America, irin Faransa, irin Italy da sauran irin Faransa da sauran ƙasa, duk waɗanda sun ka taho 'yan yawon sa idanu game da zaɓe, gurin su kada Muslim Muslim ya kai labari. Allah ya kunyata su, ya kai Muslim Muslim dan ya gwadi izza te, ya gwadi buwaya te. Ya Allah, muna godiya gare ka. Masu gurin a samu matsala don su mai da martani su ce ai da ma sun ce, Allah kaka gwada musu yadda suke so. Abin da ya kamata ku sani cewa wannan matsala matsala ce da Allah ya kawo don ya jaraba imanin mu'minai. An jaraba imanin mu'minai ko ba a jaraba ba? Malaman da sun ka ɗauko Muslim Muslim, babu irin zagin da ba a yi musu ba, babu irin cin mutuncin da ba a yi musu ba, da sun ka yi hankuri, Allah ya kawo nasara ko bai kawo nasara ba? To ku bi a hankali ku gani, hatta waɗanda sun kai tallar jagoran faɗa da shari'ar musulunci, ku jira ku gani, za ku ga sun dawo suna ɗan gurgurawa, saboda duniya suke biya, duk inda ta yi can suka yi. ‘Yan watanni kaɗan za ku ga sun wace mai, sun fara gurgura. Abin da ya kamata ku sani, wai ba ku mamaki a ce malaman addini wai suna bakin ciki da wannan lamari? Don Allah, siyasa ta wuce ko bata wuce ba? Me ya kamata? Abin da ya wuce baya ya wuce, yanzu a fuskanci abin da gaba. Wai saboda bakin ciki, wai dawowa aka yi, wai duk mai cewa musulunci yasa an kai nasara ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Malaman da suke cewa, to don Allah, malamai ma sun ce musulunci yasa an su kafirran su sun ka hito sun ka fuskanci Muslim Muslim. Akwai tsohon sakataren gwamnatin tarayya, hitowa ya kalubalanci mutanen Najeriya cewa Muslim Muslim ba za su yi nasara ba. Har ya zauna da ɗan takarar ya faɗa mai su Kiristoci za su yi adawa da Muslim Muslim. Don Allah, kun ji wannan ko ba ku ji ba?
Za su yi Muslim Muslim ticket, mu kuma ba mu yadda ba, don ana so a danna hakkinmu ne, reni ne, ana so a wulaƙanta mu, a wulakanta addinin mu.
Barki da ya zama reni? Misali, tun da wannan harka ce ta demokradiyya, kowa zai iya taka rawarsa ya yi abin da yake so a tsarin demokradiyya, ba bambanci addini, ba kabila.
Ai to taka rawan kenan. Ai APC ta ga ita ta isa ta yi Muslim Muslim ticket, bismillah, taka rawan kenan. Mu kuma za mu taka namu rawan, za mu tabbatar ba su ci zaɓe ba da wannan ticket ɗin nan ba. Na gaya mishi, in ka ɗauki Muslim Muslim ticket, duk Kristan Najeriya za su yi faɗa da kai. So ka je in kana so ka yi, mu kuma za mu faɗa da kai ɗin. Ya na gaya mishi, ya sani, yan fadawan shi suka zuga shi ya yi. To mu ba dole a ciki. Kace demokradiya, to ai demokradiya din shi ya Muslim Muslim ticket din shi, mu kuma za mu wata jam'iyyar da ta yi Muslim Christian. Ai akwai su da yawa, jam'iyyu 17, da wani da Krista da musulmi, wani musulmi da Krista. Mu za mu bi wanda muke so, ba wanda zai samu dole mu yi APC.
Ya ce za su yi adawa, za su yi hito na hito. Kawai sai wani malamin addini ya hito ya ce wai magana cewa wai musulmi sun ka zaɓi Muslim Muslim saboda musulunci an kai nasara ba gaskiya na ba. Ko matarka ta san ƙarya haka.
Wasu malaman suna ɗaukar cewa dalilin da ya sa Muslim Muslim aka ci zaɓe, kamar duk wanda suka yi zaɓen a Najeriya, wani kamar wani yaƙi ne tsakanin musulunci da kishiyar musulunci, sai musulmai suka taru sai suka zaɓi wannan ɓangaren, shine dalilin da ya sa aka yi nasara. Kuma duk wanda ke ɗaya ɓangaren, na ma ji akwai wanda suke cewa duk wani wanda ka sani wanda ba musulmi ba a Najeriya, wai Peter Obi ya zaɓa. Wannan maganar da suke faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne. Yana da kyau su bi ƙididdigan abu da lissafin abu kafin su fito su yi magana ainihin wato akan abu. Na farko,
Wallahi ko kaso ko kakkaso, an yi siyasar addini Najeriya kuma ta yi tasiri, kuma za ta ci gaba da yin tasiri. Ba ku mamaki, ku kalla don Allah yanzu wanda ka cewa waɗanda sun kai tallan Muslim Muslim yaudara ta sun kai, to kuma ya koma yana tallan Muslim Muslim Kaduna. Ma'ana tallan Muslim Muslim a mataki na ƙasa yaudara ta, amma tallan Muslim Muslim Kaduna ba yaudara ta ba. Don Allah, babu tun da walwala a cikin waɗannan abubuwa? To abin da ya kamata ku sani cewa addinin Allah haka yake. Duk sadda ka ɗauki wani abu, to yi hankuri da suka da izgili da komi. Abin da kawai muka kira gare ku shugabanni da an ka zaɓa, aƙidan mu shine mu yi ta musu addu'a. Ya Allah, waɗannan jagorori da an ka zaɓa, Allah ka yi riko da hannunsu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah kakka bari su ba mutane kunya. Allah ka ba su dama na su yi adalci. Ko ka ƙi ko ka so, Bola Ahmad Tinubu, Kashin Shattima sun jagoranci Najeriya kuma sun karya lago na arnan Najeriya, kuma wannan ya nuna ya shiga tarihin da ba a taɓa samun iri ne ba Najeriya. Ƙungiyar ka bata taɓa irin wannan baƙin ciki ba. Allah ya ƙara musu baƙin ciki. Abinda nika son ku sani cewa wannan abin suna nan yanzu da kafirran Najeriya da wasu na ƙasashe kullum matsala suke jira a samu. Kullum.
Abin da suke jira, ya za a yi a samu matsala. To wai malaman addini Najeriya, abin baƙin ciki, wai ƙoƙarin suka yi su tabbatar da ƙabilanci. Don Allah, mun haɗi manzon Allah ya faɗa da ƙabilanci ko ba mu haɗi ba? Sai an ka samu wani malami ya hito yana cewa wai ƙabilanci yana da tasiri ga shugabanci. Me ya hujja? Sai ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanci ga Qurayshawa yake, tare da irin waɓɓasa da al'ansar sun kai, annabi bai yadda a ba su shugabanci ba.
Shugabanci. In ana magana akan shugabanci, akwai lokacin da kabila take da tasiri. Sai na ce a duba irin gudunmawar da mutanen Madina, Ansaru, suka ba manzon Allah wajen isar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka zaka ga suna faɗa cewa nahanu alladhina bay'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Amma tare da haka, da annabi zai bar duniya, cewa yi wannan al'amari na addini yana cikin Quraishu matuƙar suna tsaye da sallah. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Bai ce ya bar al'amarin shugabanci ba, mutanen Makka si muhajir, mutanen Madina si ansar, bai faɗa haka ba. Sannan ya takaita abin da ya shafi lamarin shugabanci, ya ce ga Qurayshawa. Wannan yana daga cikin dalili.
Don Allah, wannan magana ce ta ilimi? Shi manzon Allah shi yayi faɗa da maganar kabilanci. Da ka ji mutum na cewa wannan dan arewa na, wannan dan kudu na, wallahi kakka yadda kai dan kudu, kai dan arewa hake, jahiliya ta yaka tallatawa da nassin hadisin manzon Allah. Imam Bukhari da Imam Muslim sun hidda dogon hadisi na Jabir dan Abdullah. Kun san abin da ya faru tsakanin al-Ansar da al-Muhajirun? Wato wani mutum cikin mutanen Madina da wani mutum cikin mutanen Makka sun ka samu sabanin fahimta. Sai mutumin Madina ya kira mutanen Madina cewa su kawo mai agaji. Kuna fahimta? Mutumin Makka ya kira mutanen Makka, manzon Allah na jin wannan. Kusa abin da ya faru? Manzon Allah ya ce abi da'awal jahiliya wa ana baina ashurikum. A yanzu irin da'awar jahiliya za ku dawowa da ita tun ina raye? Kuna fahimta? Don Allah, mi manzon Allah ke nufi da wannan? Ashe kira zuwa ga kabilanci, kabilarka, cewa ka yi da'awa akan kabilarka, jahiliya ta ko ba jahiliya ba? Jahiliya ta ko ba jahiliya ba? Wata ruwaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da'uha fa innaha muntina. Kai, ku bar wannan maganar, ka kira kabila ka ce kai kabilarka a goyi bayan ka ayi kaza, ku bar wannan, fa innaha muntina, daga annatan. Manzon Allah ya siffanta ta da abu mai wari musai. Sai wani ya ɗauko ta ce zai kawo ta cikin addini, wai a ce tunda aqida guda ake da Allah ka ayi kai. In mutun yayi banna bayyane bayyane aka mai raddi. Me yasa aka mai raddi bayyane? Saboda waɗanda sun ka rudu da cewa to ai ahlus sunna na, sai su aza wannan ita as sunna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, magana akan kabilanci ba cikin addinin musulunci an ka samu ta ba. Duk wanda kun ga ya kawo ta, ra'ayi ne na ya kawo. In kuma ya isa ya huɗu magabaci ne da ya ce manzon Allah da ya magana shugabanci ga Qurayshawa yana nufin kabilanci, babu malamin da ya taɓa fassara hadisin haka. Cikin aljihu ne ya ɗauko wannan ruwaya. Allah ka tsare mu da son zuciya. Abin da ya kamata ku sani, an yi ta ƙazufa, an yi ta jafa'i, an yi ta cin mutunci. Shi wannan ɗan takarar ma har musulunci sun hisai sun ka hihita Dino Melaye akai ne. Wai ai ga Dino Melaye ya iya Fatiha, shi bai iya Fatiha ba. Saboda Allah ya gwada shine ahkamul hakimin, sai ɗauki shugabancin Najeriya gaba ɗaya ya miƙa mai. Kun san tun ana farko farko nice ranar da an karantsar da Bola Ahmed Tinubu ya suma bai koma tasowa ba sai bayan shekara 8. Waƙa mulki Kashim Shettima, ko ba haka ba ne? To muna roƙon Allah ya musu jagoranci, ba su ɗaya ba, duk waɗanda Allah ya ba shugabanci mataki na ƙasa da mataki na tarayya da sanad, muna roƙon Allah ya musu jagoranci. Allah ya sa kasu ba musulunci kunya. Allah ya sa kasu ba musulunci kunya. Abinda muka roƙo, duk abinda alkhairi ga wannan ƙasa, Allah ya kawo mata shi. Allah ya sa sanadin wannan jagoranci ya sa a samu abinda ba a yi tsammani ba, ya sa a samu ni'ima, a samu wadata, a samu kwanciyar hankali. Ya Allah, duk masu yi ma Najeriya gurin wacewa, Allah ka mai san musu manufarsu. Ya Allah, makiya na waje da na cikin gida, Allah ka san su, ka san wuraren da suke. In suna shirya, Allah ka shirya da su. In ba su shirya, Allah ka tarwatsa lamarin su. Ya Allah, ga zaɓe nan za a yi na gwamnoni. Ya Allah, duk wanda azzalumi, Allah ka kare shi ga tsara. Allah ka kare shi ga tsara. Allah ka kare shi ga tsara. Allah ka hana mai cin zaɓe ko wani iri. Ya Allah, ka hana mai cin zaɓe ko wani iri. Addu'a tana aiki ko ba ta aiki? Ya Allah, ga wani azzalumi nan Sakkwato yana ganin yana da ƙarfin mulki, yana da wanda yake, ya Allah ka kare mu shi. Ya Allah ka kare mu shi. Ya Allah, ka sa kafin 12 ya zama tarihi. Ya Allah, ka sa kafin la'asar yana korafi BBC. Ya Allah, muna roƙonka ka kare gwamnatin Tambuwal. Allah ka hana mai cin zaɓe jihar Sokoto. Allah ka kare shi. Allah ka kare shi. Ko akwai wata magana?